Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce ba za ta amince da adadin kuɗin da ya gaza naira 100,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata ba, duk da ta amince da sake buƙatar farko ta neman naira 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Jigawa ta ɗage zaɓen ƙananan hukumomin jihar har zuwa nan da watanni 12, biyu bayan ra'ayin da take da shi na ƙashin kanta da kuma roƙon wasu 'ya'yan jam'iyyun hamayya da suka nemi a aikata hakan. Yayin da labarin naɗa kan tumomi a ƙananan hukumomi ke baiwa waɗansu haushi, wani matashi ɗan jam'iyyar APC kuwa ya ce nishaɗi labarin ya bashi, kasancewar tun da siyasa ta dawo a wannan ƙarnin ko da irin mukamin kansilan nan da suke riƙe kansu da ƙyar ba a taɓa samu a yankinsa ba. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Ana ci gaba da tattauna makomar ma'aikata kan batun mafi ƙarancin albashin da aka buɗe babin zaman samun matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwadago da ke murza gashin bakin nuna damuwarsu da halin da ma'aikata suke ciki da kuma na kwamitin da ke wakiltar ɓangaren gwamnatin tarayya. Yayin zaman kwamitin na wannan rana ta Laraba, an jiyo ƙungiyar kwadagon na ikirarin ba za ta lamunci ɗan adadin kuɗin da ya gaza naira 100,000 ba, kamar yadda suka nazarci take-taken masu kada nama a maganar. Ko da yake sun amince da buƙatar sake duba abin da suka nema a matsayin mafi ƙarancin albashi na naira 494,000 daga adadin naira 30,000 da ake bayarwa a halin yanzu. Amincewa da buƙatar rage adadin da take nema da ƙungiyar kwadagon ta yi ya biyo bayan irin suka da matsin lamba da batun yake sha da cewa adadin ya yi yawa kuma ma ba abin yarda ba ne ballantana a aiwatar. Duk da cewa ƙungiyar bata ambata naira 100,000 da bakinta a matsayin abin da za ta amince da shi ba, amma dai akwai yiwuwar nan ne matsaya. A ranar Talata da ta gabata ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa ministan kuɗi umarnin kawo masa jadawalin sabon mafi ƙarancin albashin nan da kwanaki 2. La'akari da yadda batun ya zama tamkar cin kwan makauniya, ba a yi ba kuma ba a fasa ba. Sai dai fafutukar 'ya'yan ƙungiyar na shan fassara gurin wasu da ke ganin cewa sun yi gwari, don kuwa ko da nawa aka amince za a baiwa ma'aikata ba zai taɓa magance ko biya musu buƙata ba. Sabanin matsalan ba kan ɗaukar matakin abin da ya shafi rage kuɗin man fetur da gas da kuma na wutar lantarki, sai kuma farfaɗo da darajar nairar ƙasar da ake ganin su ne sila na hauhawar farashin da 'yan ƙasar suke fama da shi. To wannan kenan. Mudanin jihar Jigawa da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta ayyana ɗage zaɓen ƙananan hukumomin da ya kamata a ce an yi shi nan da 'yan kwanaki kaɗan, wadda ta ɗage har shekarar baɗi ta 2025 cikin irin wannan wata na Yuni da muke ciki. Shugaban hukumar zaɓen Honorable Awal Muhammad Harba ne ya sanar da haka lokacin wani zama na masu ruwa da tsaki da ya gudana a harabar hukumar a ranar Larabar nan da ke nan Dutse. A cewar shugaban, ɗaukar matakin ɗage zaɓen faɗuwa ce ta zo daidai da zama, kamar yadda Bahaushe ke faɗa, wato dai suna da wannan ra'ayi dama can, sai kuma ga shi ƙungiyar gamayyar jam'iyyu IPAC sun miƙa koken cewa a ɗage zaɓen.
Shugabannin jam'iyya masu rijista guda 18 da muke da su a Najeriya, da jami'an tsaron da muke da su a wannan jiha, da kuma ku 'yan jarida. Akwai ƙungiyar da yake ta IPAC, shugabannin ƙungiyar gamayyar sun kalli wancan doka sabuwa ta ƙasa wadda sun kawo ziyara a wannan hukuma, suna ba da shawara cewa akwai buƙatar wancan sabuwar doka. Suka ga ƙwallon gurin. Kuma alhamdulillah muna da takardar su akalla a cikin jam'iyyu guda 18 masu rijista. Jam'iyyu guda 15 ne suka sa mana hannu, suke ba mu shawarar cewa suna kira ga hukumar zaɓe ta jiha mu sabuwar doka cewa notice na election Electoral Act da aka yi a samu amendment na 2022, wadda suke cewa notice ya koma kwana 360, wadda majalisun ƙasa ce ta zauna ce wannan, kuma aka samu yadda a ƙasa. Wannan ita ce sabuwar doka, kuma ita ce wadda aka ce ita ce hukumar zaɓe ta ƙasa take amfani da idan za a zaɓe misali ne 2027, sai aka amfani da 2023.
Kuma shi ne suka ce wannan dokar ana so a applying a dukkanin kanan hukumomi 700 har da Abuja. So abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba ne.
Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Jigawa, Awal Muhammad Harba kenan. Tun da jam'iyyar PDP ta sanar da cewa bata amince da wannan mataki ba domin ya ci karo da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa da ke cewa dukkanin ƙananan hukumomin wannan ƙasa 774 shugabanninsu ya kasance zaɓaɓɓu ne ba wai na naɗi ba. Ko da yake Mustapha Kilasik Gunka ya ce shi fa yunkurin yankan tomomi a ƙananan hukumomi ba ƙaramin daɗi ya ji ba, domin tunda aka dawo ta farkin dimokuraɗiyya a 1999 yankinsa bai taɓa samun daidai da mukamin kansilan da yake riƙe kansa da ƙyar ba.
Bayanai da na ji cewa za a ruhe ƙananan hukumomi a naɗa kantomomin riko, tun daga ranar da in ji wannan sanarwar, magana ta gaskiya na kasa rintsawa saboda farin ciki, domin Allah zai nuna mana wata rana da za a kawo ƙarshen wannan mulki da ake nuna mana na wa ka sani waye san ka a ƙaramar hukumar Jawo. Abubuwan da suka faru suna da yawa. Kai shugaba kowanne iri ne, in dai irin wannan namu ne na ƙaramar hukumar Jahun, in sun kai 1000, in ka rabu da su ba za ka yi da na sani.
Amma Kilasi, kana ina wasu ke yaba masa da irin ƙoƙari da ce buƙata.
duk wanda suke yaba To Allah dakata, duk masu yaba wannan shugaban karamar hukumar tamu yan maula ne, muna noma da kiwo tun talitalitin iyaye da
Amma me gazawarsa tunda kana magana cewa
Abin da ya sa wannan bawan Allah nan, akwai ruwa da yake cinye wata unguwa, ya zo ya sa tsofaffi da mata da yara suka higo cikin ruwan nan, aka ɗau hotonsu, aka je tsallaken kwalta za a siya wa mutanen nan fili. Har yau har gobe kamar an aiki bawa garin su. Baya da haka, mai girma gwamna, mu al'ummar Hayin Tara, musamman gari na Gunka, wannan lokacin da za a yi kantomomin riko muna da namu, lokaci yayi da za a yi da
Kamar ka ce kawai kana so a baku kuma.
Eh, ina da buƙatar a bamu. Ai ba bayi bane, bayi ne na Allah, amma ba bayinsu bane a siyasance. Kada ka manta, tun daga 2015 lokacin da aka kafa gwamnatin nan har zuwa yau, kamsilan nan ne yanzu wannan zai ke ci da kansa da kyar, ya gagara a cikin garin Gunka. Wacce irin siyasa muke wannan? An mai da mu 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora, wa ka sani wa ya san ka.
Mustapha Kilasik Gunka daga ƙaramar hukumar Jahun kenan. Makamancin irin wannan kuka na nuna wariya ne al'ummar mazaɓin yammacin ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke ci gaba da yi. Kamar yadda a yau ma Malam Umar Faruk ke cewa wannan fafutuka sun fara ta kenan.
Wannan ƙungiya da muka kafa ta ba wai muna yi dan wani ba ne ko dan wasu tsiraran mutane. Duk wanda yake tunanin haka, gaskiya ya yaudara kansa. A yanzu, a wannan kadami na yanzu, babu dan ƙauye, saboda duniya ta dunkule guri ɗaya. Kowa ya riga ya waye. An daina mana mulkin malakawo, an daina mana mulkin mallaka. Daga yanzu an daina. Mun yi tunani mai zurfi akan wannan. Idan muka bibiya muka duba su waye, wai me ake nufi da siyasa ne? Duk digiri ɗinka na siyasa, in baka da jama'a, aikin banza ne. Duk inda ka sani a karamar hukumar Birnin Kudu, yan ƙauye su ne yan siyasa. Babu wani magana babbar riga, wala ba yan siyasa bane. Yan ku zo mu ci ne namu ya samu. Wannan shine magana ta gaskiya kawai. Ina ƙara gaya wa mutane mu samu a kanmu mafita, saboda idan muka yi tunani, ma'ana ƙalubale gare ku manya-manya mu na yamma da Birnin Kudu. Za ga shekara 40 kana siyasa, shekara 30 kana siyasa, yanda kake haka kowa haka yake. Ka shekara 30, 40, yanda muka san ka muka taso muka ganka, babu wani canji. Ka je ka ƴaƴanka su ne iyayen gidanka. Kun san abin da ya rusa ku? Rashin haɗin kai. Kuma duk ƙasar da bata da haɗin kai, wallahi sai ta rushe. Komai gangantar ƙasa, idan tana da haɗin kai, to lallai ta samu ɗaukaka da girma da daraja kuma idan duniya. Ina ba ku shawara, mutanen yamma da Birnin Kudu da 'yan siyasar da kowa da kowa, musamman manyan, ku cire aƙida, zazzafar aƙida ta siyasa. To yanzu ƙungiyar nan tamu ba PDP, ba NPP, ba APC, kowa ya zamu iya ba shi gudunmawa har idan yana ƙaunar mu. Idan baka ƙaunar mu a yamma da Birnin Kudu, kana kin duniyar mu, wallahi sai mun kin duniyar ka.
Malam Umar Faruk, memba a ƙungiyar mazaɓin yammacin Birnin Kudu kenan. To tunda masu magana suna magana ne kan yadda aka manta da su ta fuskar aiki da kuma ba su mukami ko da naɗi ne. Hakan ta sa mun ɗauko kalaman yaban da SA Kawu Burtulan ke yi wa gwamna Malam Umar Namadi kan naɗe-naɗen sabon mashawarta da mataimaka manya da ƙanana har sama da guda 50, ciki har da Ibrahim Awwal Kwaciri.
Duk wata dama da Allah ya basu yau a yau, mai girma gwamna ya share mana hawaye da muka daɗe muna fatan ganin wannan rana, wanda aka ɗauko Ibrahim Awwal Kwaciri aka bashi mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan harkokin matasa. To mai girma gwamna, abin da muke gaya maka yanzu ne ka aje ƙwarya a gurbinta. Kuma mun tabbatar harkar matasa za ta canza a jihar Jigawa, harkar matasa za ta ci gaba a jihar Jigawa, domin mun san Ibrahim Awwal Kwaciri da aka ɗauko shi aka bashi daman mutum ne wanda da kuɗin aljihunsa ma ɗauka yake taimaki mutane. Balle yau aka ce mai girma gwamna an zo an tabbatar da shi akan wannan mukami.
Wai kawo ba da mukamin ma sai ya zama abin yabo?
A'a, Abin da muke yasa muke mutum dubu nawa aka ba mukami, wa kaji mun fito mun yaba masa, wa kaji mun fito mun gode, wa kaji mun fito muna godiya akan abin da ake. Muna so da mu koda yaushe mai girma gwamna ya dinga zakulo mutanen da suke taimakon al'umma ake ba su. Da wannan ma nake so in ƙara mika saƙon taya murna ta ga Ibrahim Awal Kwakiri a matsayin dan majalisa Honorable Tasiu Ishaq Soja mai wakiltar karamar hukumar Dutse a majalisar dokoki ta jihar Jigawa, wanda tuni Honorable Tasiu Ishaq Soja ya kira Ibrahim Awal Kwakiri ya taya shi murna, ya kuma yi masa addu'ar wannan kujera da aka bashi, Allah Ubangiji ya sa ita ce hanyar da za ta kawo ci gaba a jihar Jigawa tare da gwamnatin Dan Modi.
Ka ce dai zai yi abu da ku kuke tsammani na taimakon 'yan jam'iyya.
Ai abin da yasa nake da confidence akan Ibrahim Awal Kwaciri zai yi abubuwan da ba ma zato a karamar hukumar da jihar Jigawa, na san alakar sa da Honorable Tasiu Soja. Duk mutumin da aka ce yana da kyakkyawar alaka ga gurin Honorable Tasiu Soja, yana mu'amala da shi, to zaka ga in ka bibiye shi mutum ne mai son ya taimaki mutane, musamman a harkokin siyasa. Domin Honorable Tasiu Soja, idan kai ba mutum ne wanda kake so ka ga ci gaban wasu ba, wanda kake so ka taimaki wasu, wallahi Honorable Tasiu Soja baya tare da kai, ba a jam'iyyar APC kake ba ko a wace jam'iyya kake.
Sai kawo Burtalan daga jam'iyyar APC kenan. Har yanzu dai muna wannan layi na yaban da shi ma Abdulrazak na Kaka gaskiyar lamari yake yi wa jagoran gwamnatin Jigawa Malam Umar Namadi da kuma uwar gidansa, kamar da za ku ji inda ya dosa.
Godiya kamar yadda kullum muke wa Allah godiya akan ni'imta mu da ya da Malam Umar Namadi Dan Modi da kuma iyalan gidan Malam Umar Namadi Dan Modi, musamman mujahida Hajiya Hadiza Umar Namadi. A yau ɗin nan aka kira mata daga ƙananan hukumomin sama da 5,000, aka ba kowace mace naira 50,000 50,000 ta je ta bunƙasa jarinta, kamar yadda take da zimmar cewar matan jihar Jigawa ne a zuciyarta, ta ga cewar kowace mace a jihar Jigawa ba wata mace wacce take tana zama kawai haka.
Wai mata ko 'yan jam'iyya?
Mata yan jam'iyya, ai ko dan waye ma dai wannan Allah sa da rabansa an bai. Kuma wannan program din kamar yadda ta faɗa za a ci gaba da ne ta karanto ayoyin Alkur'ani, ta ce Allah ya ce, Annabi ya ce.
Wasu fa sun ce ba ma san an zaba ba, sai dai kawai ji akai.
Saboda haka nusar da 'ya'yansu kamar yadda uwa take ba ɗanta tarbiyya. Alhamdulillahi, Hajiya Hadiza Umar Namadi Dan Modi mujahida, kin ba wa matan jihar Jigawa kyakkyawar tarbiyya domin kin karanta musu Alkur'ani kuma kin fasa yi haƙuri da Allah.
Gaskiyar lamari dai ya amfana kenan ta iyalansa kenan.
Ni ai mata ne, ba wai magana iyalai na ba. Mu dama ai mu faɗa abin alheri ne da gwamnatin jihar Jigawa take yi. Saboda haka mujahida, kin yi abin da ya kamata, kuma mun tabbatar cewar matan jihar Jigawa su ne a gabanki. Matan jihar Jigawa su ne wanda yake so kowace mace ta zauna da kabarta, ta ciyar da 'ya'yanta, ta ciyar da iyalinta, ta yi sana'a, arzikin ta bunƙasa. Alhamdulillah, muna godiya ga mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi, kuma muna godiya ga matan da suka zo karɓar wannan tallafi na empowerment na naira 50,000 50,000, yadda suka ba da haɗin kai kuma kowace ta ci an ci an sha.
Shine aikin shekara ɗaya kenan.
Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdulrazak na Kaka gaskiyar lamari daga jam'iyyar APC kenan. Kwada shi ma Abdullahi Olu Auyo batun tallafin yake tsokaci a kai, musamman ma dai na lafiya da aka tsara sako gajiyayu da marasa galihu.
Kamar yadda mai girma gwamna Malam Umar Dan Modi ya ba da naira biliyan 1 da dubu 200 don inganta rayuwar al'umma ɓangaren lafiya, kaga ba ƙaramin ci gaba ne wanda za a ba masu ƙaramin ƙarfi magani kyauta a asibitocin jihar Jigawa, a mazaɓinmu na duk jihar Jigawa gaba ɗaya.
Amma wanda zai ce wannan abu ne da dama ake tsammata a wajen shugaba da ya ɗauki alkawari bayan saɓala rantsuwa.
To ai idan mutum ya ɗauki alkawarin, in mutum ba mai imani ba ne, ba mai son cimma wa jihar Jigawan ci a gaban sarkin jihar Jigawan ba, ba zai zo ya zo ina yin wannan abun ba. Shi sa muka zaɓi Malam Umar Dan Modi a matsayinsa na gwamnan jihar Jigawa. A lokal gamman 27 ba inda ba zaɓi mai girma gwamna Malam Umar Dan Modi ba saboda kyakkyawan zato da aka mar. Kaga harkar lafiyar nan na faɗa ma, ai yanzu harkar lafiyar nan idan ka je dukkan mazaɓu, kowace mazaɓa mutum 500 500 waɗanda za a ba su magani kyauta shine wanda ake cewa Dan Modi J Care Health, wanda za a ba wa yara 'yan shekara 5, 'yan shekara 5 mutum 150, za a bai mata masu ciki, za a bai masu ƙaramin ƙarfi, za a bai masu buƙata ta musamman, za a bai masu.
Amma Olufa, wasu za su amma Olu, wasu fa za su yi mamakin yadda aka ga asibitoci ma, wasu asibitocin ana zargin cewar babu ma'aikata, babu kayayyakin aiki, amma kuna cewar za a ba da magani kyauta.
To amma kana ga muka ɗauki ma'aikata sama da 1,000 a jihar Jigawa kwanan nan, kuma muna nan ana sake za a sake ɗaukar wasu da yardar Allah. Yasa ga muka ce 'yan jihar Jigawan su fito su yi wa wannan gwamnatin addu'a.
Abdullahi Olu Auyo daga jam'iyyar APC kenan. Haka abin yake ga ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa da shugabanta na ƙaramar hukumar Dutse kana mataimakin shugaba na jiha Murtala M Yusuf ke cewa tallafin da ake baiwa mambobinsu har sama da guda 1,000 babu abin da za su ci da jagoran gwamnatin Jigawa sai dai godiya.
Yaba kyauta tukwici.
To gaskiya ba abin da za mu ce ga mai girma gwamna Alhaji Umar Namadi Dan Modi, abin da yawa 'yan kasuwa, musamman matsakaitan 'yan kasuwa da ƙananu, irin tallafin da ya basu na 50,000 50,000 har kimanin sama da 1,000 ne wanda ya ba 50,000 50,000. To gaskiya ba abin da za mu ce irin wannan, sai dai mu ce mu yaba masa a matsayinsa na ɗan kasuwa, tsohon ɗan kasuwa, ko da har yanzu ma ɗan kasuwa ne. So gaskiya inda a ce irin wannan duk gwamnan da suka gabata na Jigawa suna irin wannan, gaskiya da 'yan kasuwa ƙanana yanzu wallahi sun an bar wannan zancen ƙanana, sai a ce sun zama manya.
To amma wasu za su ce fa kamar adadin bai kai wannan kalamai da kuke ba.
In Allah ya baka ka ce ka gode, sai ƙara maka. So na san mai girma gwamna a hirhiryansa, tsare-tsarensa ba wai ya tsaya a nan bane. Na san zuwa gaba zai ƙara kuma zai linka wannan abin.
Kenan wannan kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma ba abin da za mu ce ga ɗan majalisar Kiyawa, gaskiya ko me shi ya sara wannan abin, Yahaya Muhammad, gaskiya maliya, gaskiya ya zama maliyan. Duk wanda ya mori wannan kuɗin a Jigawa wallahi da sahaninsa kuma da ƙoƙarinsa da gudunmuwarsa gaskiya. To wanda suka samu tallafi, shawara da zan yi, zan faɗa musu gaskiya su yi amfani da wannan kuɗaɗen domin su bunƙasa harkar kasuwancinsu, yanda za a ce zuwa nan da wani lokaci a ce wannan 50,000 ɗin ta koma 150 ko 200 ma.
Murtala M. Yusuf, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa kenan. Ta sai da wani ɓangare na 'yan kasuwa ke wani magana daga sabuwar kasuwar Dutse kuwa, Yawo Ali mai gyaran takalma ne ke cewa tabbas gwamna yana ƙoƙari wajen tallafawa 'yan kasuwa. Amma dai maganar gaskiya a nasu ɓangaren ba su ga komai ba.
Dan Modi yana yin iya bakin kokarinsa game da wannan gwamnatin duk da ya kama gwamnati, gashi dai an tafi shekara guda. Amma ni a matsayina na mai gudanar da harkokin kasuwanci, a matsayina na ƙaramin dan kasuwa da yake gudanar da harkokinsa a sabuwar kasuwa, har yanzu Malam Umar Namadi bai waiwaici sabuwar kasuwa ba. Magana ta domin Allah, Dan Modi ya kamata ka waiwaici sabuwar kasuwa. Badar ya gama yi mana komai, ya yi hanya, ya yi kwalbati, sabuwar kasuwa dai fresh, komai ya fita. Amma abin da zai baka mamaki, idan ka shiga cikin sabuwar kasuwa, ka kalli 'yan kasuwar, ka kalli kasuwar ma, sai ka ce kwata-kwata ba kasuwar jiha ba ce, kasuwar wani ƙauye ne da ke can Albasu.
Kamar wani zai ce ina batun tallafe-tallafe na kasuwanci da bashi da abubuwa da gwamnatin take cewa ta yi?
Ba za a ce ba ta yi ba, tana yi dan yi. Dan jiya ma na ji wasu da 'yan kasuwa da ke cikin 'yan tifa sun zo suna miƙa godiya. Tallafe-tallafe da ake har yanzu babu wanda ya shigo hannunmu.
Kamar kuna so ya zo kan ku musamman wajen bunƙasa kasuwancin ku da yanzu ake hannu baka hannu ƙwarya?
A matsayin sabuwar kasuwa na babbar kasuwar jiha, ya kamata a ce duk wani tallafi da za a yi ta sabuwar kasuwa za a fara. Kuma idan rijiya ce ma take bayarwa, goga yake hanawa, gaskiya ya kamata a sake lale. Kuma ina yaba wa babban mai ba wa gwamna shawara akan harkokin ɗalibai, wato Sika. Wannan matahi mutum ne na mutane. Ni ban san shi ba, bai san ni ba, amma yadda yake gudanar da ayyukansa a gwamnatance, Malam Umar na ka ƙara riƙe wannan matashi. Kuma al'ummar Dutse ina ƙara koka mana wannan ɗan majalisa dan ba ƙara, in Allah ya yarda ba za mu sake yin sa ba. Mai girma Musa Sula Dutse ya tafi, wannan dan majalisar tun da ya shigo karamar hukumar Dutse babu abin da muka gani.
Yawo Ali mai gyaran takalma daga ƙungiyar 'yan kasuwa kenan. Daga jam'iyyar PDP kuwa, ya haya harka ne ke yaba wa nasa gwani sanatan Jigawa ta Tsakiya Mustapha Habib Zanna dangane da yadda yake ƙoƙari a zauren majalisar dattawan da suka tura shi, kamar yadda za ku ji inda ya dosa.
Mu ci gaba da yaba wa jagororinmu na jam'iyyar PDP tun daga kan mai girma Dr. Alayhi Salami da CON har zuwa ƙasa. Domin ga dukkan alamu, kamar yadda muke ganin irin yadda mai girma sanatanmu Mustapha Kabib Zanna yake ƙoƙari a majalisa, yake faɗi tahi a majalisa, yake yin duk abin da zai yi don ya kankaro wa Jigawa Santaral 'yancinta. Wannan abin ya kamata ɗan Jigawa Santaral ya ci gaba da
yake yi ne a majalisa da za a ci gaba da yaba
Duk wani abu da zai wuce ta gabansa, mutukar bai wa talaka daɗi ba, Zanna yakan ɗaga hannu ya ce bai yarda da wannan abin.
Harka yana da misalan wannan abin da ke lissafi.
Misalan su ne duk wanda yake bibiya, yake kallon TV, ya san cewa a yau sanatan mu yafi na baya. Abin da yake yi shine irin abin da muka tura shi, abin da yake yi shine abin da duk mutumin da yake bibiyar majalisa
Amma a TV fa harka yake magana, ba a ƙasa ba, da na ƙasa
aka ji suna TV yake yi kuma al'umma suna a ƙasa ina mai tabbatarwa masu sauraro cewa su yi haƙuri, domin shi mai girma Zanna a kullum abin da yake buƙata dama ya je ya aikin majalisa, kuma yana yi.
matsayin a ƙasa kuma
Abin da yake yi wanda bai fi ƙarfinsa ba yana ƙoƙari yana yi domin yiwa kowa sai dai Allah. Amma dai muna mai tabbatarwa al'umma duk wanda yake da rabo a hannun Zanna rabansa zai fito, duk wanda yake da rabo a hannun Zanna zai samu rabansa. Don haka muna so mu ci maganar ita ce mu fa abin da muke So a da muna ganin laifin Zanna, amma yanzu idan za mu ga laifin Zanna, ranar da muka ce Zanna zo kai takarar gwamna ya ce ba zai ba, a ranar zai mana laifi.
gaba da karɓa kenan da aka ji kana
Don haka muna so mai girma Zanna ka ci gaba da tsayawa a majalisa, ka ci gaba da kare mutuncin 'yan Jigawa Santarar da arewacin Najeriya.
Yahaya Harka daga jam'iyyar PDP kenan. Shi kuwa Idris Uku Naira na jam'iyyar PDP wani yabo yake miƙawa ga tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido da kuma gwamna na yanzu Malam Umar Namadi kan wasu dalilai da yake tafa da su.
Sule Lamido ya yi mulki, ya ciyar da Jigawa ciyarwa irin wacce ake so. Magajinsa Badaru ya karɓa, shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi abin da yake so, ya ƙoƙari ya kawo harkokin zaman lafiya, ba faɗan adawa ba faɗan siyasa. To Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya kawo mai girma Umar Namadi, shi ma take-taken da waɗancan suka yi shi ma yake so. To ina yi wa mutanen Jigawa godiya da kuma al'ummar Jigawa mu yi godiya, kuma mu gode gwamnatocinmu da suka ba mu zaman lafiya kaso na farko. Kaso na biyu ne masa godiya game da ma'aikata a jihar Jigawa da ya kafa harshashin korar yaƙi da talauci da kuma rashin aikin yi. To wannan ma ya kai a yaba masa, mu ne masa godiya.
Ba hamayya kenan?
A'a, hamayya muna nan muna hamayya, ko yau ya karkace za mu dawo da shi kan hanya.
Yanzu dai bai karkace ba
dawowa kan hanya, yanzu bai karkace ba. Mutukar ya ki dawowa kan hanya, to mu za mu ɗau icen da za mu dawo da shi kan titi. Duk ɗan siyasar da ka sani a Najeriya a tsaye muke da mu sarrafa ka kowaye kai. Saboda haka kuma ina masa murna da samun 'ya'ya na gari da ya yi, don duk wanda ya haifi ɗa na gari dole duk ina ya je ubansa ya daraja.
Su waye 'ya'yan ne tukuna?
Yaransa wanda suke tunƙahu, suke bugar ƙirji da shi, kuma suke abin arziki don su kare mutuncinsa, especially kamar wannan shugaban dillalai na jihar Jigawa. Kaga ni a fahimtar da neman duk iya ƙoƙarin da zai kare mutuncin gwamnatin Umar Namadi, to akan wannan dausayi yake.
Wai suna
Ko da jiya na ga wani abin mamaki da abin ya bani sha'awa, wanda mu a kwanaki an yi abin ya shafe mu. Yaron nan ya yi ƙoƙari akan harkokin majinyata da suke asibiti, da kuma ya samu labari aka kuma zo aka gaya masa, ya kai musu tallafi, ya kai musu gudunmawa. To babu laifi idan ka fahimci abin sai ka ga ɗan kasuwa ne ɗan uwanmu ko mai neman ɗan kwabo da ɗari. To kuma tun da ya ɗi wannan yunkuri, yake yunkuri ya kare mutuncin gwamnatin, to ai ya kamata tun da iya da kyautata wa al'umma, to mu ma mu taya shi.
Idris Uku Naira daga jam'iyyar PDP kenan. Kwada shi ma Garba Sala Kargo, wakilin guri Kirika Sama da Birniwa, Honorable Dr. Abubakar Hassan Fulata yake yabawa kan aikin ruwan da ya yi musu da a baya sun daɗe suna nema ba su samu ba.
Godiyar mu ne da ya bar mu da wannan namijin ƙoƙari dan majalisa mai wakiltar guri Kiri Kasamma da Birniwa, Honorable Dr. Abubakar Hassan Fulata, dangane da wani abun alkhairi da yake wa al'ummar wannan gari na Kargo, musamman wanda ya faru jiya a unguwar Wanzamai.
Me ya faru?
To gaskiya jiya unguwar Mahauta mun tashi da farin ciki na dangane da ainihin abun alkhairi da ya mana na ruwan sha. Damu ruwan sha shine kalubalen wannan unguwa. Sola ce wata sama da shekara 12 muke tufa fituka ganin yadda za a gyara mana ita, mu samu mu wadatu da ruwa da muke fama da shi na wahala a wannan yanki. Muka je muka samu wannan bawan Allah, muka koka masa. A lokacin da muka koka masa, ya bada damar cewa a zo a duba a ga meye matsalar wannan sola. Haka a take aka zo aka fidda abubuwan da ya kamata a yi, aka gyara wannan sola. Yanzu ruwa yana nan ana amfani da shi, jama'a na murna. Dalilin hakan ma yasa suka wakilto ni zo musu godiya a madadin al'ummar gari dan ainihin wannan abun alkhairi da
Kamar na fahimta kuna ƙoƙarin haska cewar wani wakili da yake wakiltar wasu ƙananan hukumomi da ma ba kwa kusanci da su ya yi muku abu, ina ga naku kenan?
Ruwan da ya dake ka za a ce shine ruwa, domin dalilin kuwa shine abin da aka gaza a yi mana wanda ya kamata su yi mana din, Allah bai sa sun mana ba, amma shi ya zo yi mana. Kuma Fulata shi ba iya yankin sa yake wakilta ba, shi Jigawa ma yake wakilta. Domin in ka je yanzu ka ga ruwa, ka ga yanda ruwa yake abun nan, mutane daga dama daga sauran gurare ma nan suke zuwa suke amfana da shi. Yanzu haka in ka je ka ga yanzu ruwa ne gashi nan, kuma muna farin ciki na murna. Kuma wannan abu da ya mana ba za mu taɓa mantawa da shi ba, kuma tarihin garin Kargo ba zai taɓa mantawa da Dr. Abubakar Hassan Fulata ba.
Garba Sala Kargo kenan. Shi kuwa na Maliya Mai Nama ya zo nan fili ne don ci gaba da yabawa shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje wato Faldam Kamar yadda za ku je inda ya dosa.
Mai girma ciyaman ɗin dillalai na jihar Jigawa, Suleiman Bakin Jeji, a yanzu haka iyakan ƙudurin wayar da kan al'umma akan wannan ƙungiya saboda ci gaban wannan kasuwanci nasu don ya inganta a tsaftace abin. Farko ya fara daga shiya ta Dutse, yau kuma ya tafi shiya ta garin Hadeja, daga nan zai tafi Gumel. Wannan aiki ne na mai girma ciyaman ɗin dillalai na jihar Jigawa.
Amma ba a matsayinsa na shugaba na jiha dan yayi wannan, ai ba abin a yaba masa ba ne tun da ma aikinsa ne.
Abin alfahari ne, domin duk mai jagoranci don gaskiya kullum a faɗakar da al'ummar su yake su tsaya akan gaskiya, su tsaftace wannan aikin don ya mutunci, a samu nasara ta kowane layi. Saboda haka mai girma shugaban ƙungiyar dillalai har yanzu iya nan akan taimakon al'umma da gina al'umma da kare mutuncin mai girma gwamna Dan Modi.
Amma wasu 'yan jam'iyyar ku na mamaki yadda kuka zo kuna yaban wanda yake dan jam'iyyar APC.
Yo ai duk mutumin da ya kyautata al'umma, ai shi alkhairi daɗi gare shi, ba za a manta da shi ba. Kuma wannan abu da shugaban ƙungiyar dillalai yake yi abu ne a cikin jininsa, shi alkhairi. Shi wanda ya zo yake faɗa ɗan jam'iyyar tamu su ma ya zo ya shawarce su zo su taimaki al'umma, domin shi taimako mabuɗin mutunci ne, mabuɗin karisma ne, mabuɗin kyautata ɗan adam ne.
Amma ba ga suna zargin cewa watakila ma jam'iyyar za ku bari ba, shi yasa kuka karkata kan ita jam'iyyar APC?
To ai mu jam'iyyar PDP lokacin da muka shigo ta muke yin ta, ba ne ya shigo da mu ba. Saboda haka muna nan akan kadamin yin jam'iyyar PDP, kuma mu jam'iyyar PDP jininmu ce, har yanzu muna nan muna yin ta.
Na Maliya mai nama daga jam'iyyar PDP ke. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sai da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.